Sabon shirinmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum. Ya kuke, ya gida, da fatan kun sha ruwa lafiya. Da wanda suke bibiyan mu a tashan nan, akwai kasuwanci, sana'o'i da muke nunawa. Amma a yau za mu nuna muku yadda za ka bi dabarun kasuwanci, yadda za ka gudanar da kasuwancinka daga gida ko daga kasuwa, ga namiji ko ga mace. Ta yadda za ka cimma nasara a rayuwarka kuma ka cimma nasara a cikin kasuwancinka har ka sami mutane su rinƙa siyan kayanka sosai fiye da yadda kake tsammani, daga tsammani, fiye da wataƙila a cikin unguwanku ko a cikin garinku, kai har wata ƙasar ma. Kuma ka duba ka ga wani abun duk akwai shi a ko'ina, amma kuma sai in Allah ya ɗora ka sai ka ga ka samu. Amma fa shi kasuwanci wani abu ne, kafin ka cimma nasara a duk wani kasuwanci ya dace a ce ka fara sanin abubuwan da suke kawo nasara ko akasin haka a kowane kasuwanci. Sanin su na da matuƙar muhimmanci ga tsohon ɗan kasuwa da kuma mai shirin fara kasuwanci, ma'ana sabon ɗan kasuwa ko sabuwar 'yar kasuwa da ta fara kasuwanci a gida. Ta yadda tsohon ɗan kasuwa in ya kiyaye zai iya gyara kurakuran shi da yake yi a cikin kasuwancinsa ko kike yi a cikin kasuwancinki. Shi kuma mai shirin farawa zai gano me yake sawa, me zai sa ya sami kwastoma ɗin shi, me zai aikata kasuwancinsa ya ci gaba, ko me zai aikata wanda yake iya kawo musu nasara a cikin kasuwancinsu. Idan har an kiyaye, insha Allahu za a samu nasara ga duk wani mai kasuwa, tsoho ko sabo. Ina fata za ku tsaya ku saurare mu daga farkon shirin nan har zuwa ƙarshen shi. Amma da wanda suke sababbin zuwa, muna roƙon su su danna subscribe a ƙasan bidiyon nan, za su gan shi da jan rubutu, sannan su danna ƙararrawa. To, sai dai kun san 'yan kasuwa suna da ɗabi'u kusan iri ɗaya, daga jajircewa zuwa kasala, wanda suna daga cikin ginshiƙin samun nasara a kasuwanci. Nazarin da aka yi, aka yi bincike, an gane shahararrun 'yan kasuwa suna da ɗabi'u daban-daban wanda idan ka riƙe su, insha Allah, da yardar Allah za ka cimma nasara a kasuwancinka. Muna da su rabe-raben su wajen guda 50, amma ga guda bakwai daga ciki wanda za mu kawo muku a yanzu. Idan kuna bibiyar mu, za ku ta ci gaba, kuma in Allah ya yarda a kasuwancinku za ku ci gaba da samun nasara a ciki. Abu na farko shine juriya. Juriya ne na farko, saboda mafi yawancin 'yan kasuwa na samun ƙalubale wajen karyewar kasuwancinsu saboda rashin juriya da jajircewa a kan kasuwancinsu. Dole duk wani mai kasuwanci, sabo ko tsoho, ko dole sai ka yi juriya a cikin kasuwancinka. Sai abu na biyu, ka ƙaunaci kasuwancinka, ka ɗauke shi shine abin da ka saka a ranka za ka yi shi, kuma ka sa shi ne dai a ranka shi za ka yi. Dukkan sharaɗin 'yan kasuwa da na sani sun yi imani cewa za su ba da gudunmawa. Yanzu alal misali, in ka fara kasuwanci, dole za ka kawo a zuciyarka ko a zuciyarki, zan ba da gudunmawa ga jama'a ko ga 'ya'yana ko da 'yan uwana. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ga duk wani ɗan kasuwa ya sa a ranshi. Sai abu na uku, hangen nesa. Sau da yawa 'yan kasuwa suna yin fuskantar ƙalubale sosai na hangen nesa da yake kashe musu gwiwoyi a kasuwancinsu da sauran 'yan uwansu 'yan kasuwa. Sai su rinƙa tunanin wannan yaushe ya zo amma har ya fara, har ya fi ni samu. To idan ka ga irin haka, sai in kuma irin kasuwancin ku ɗaya, sai ka tsaya ko ki tsaya ki gani, to me take yi da bana yi? Bari in gyara. Ko wani abun ne ya sa bana samun kasuwanci? To ba a nan take ba. Ya da abin da za ki fara yi a wannan ɓangaren, za ki tsaya ki ga me take yi da ba kya yi a kasuwancinki.
Ko me yake yi da ba ka yi, ko me yake wa 'yan kasuwa da ba ka musu ya fi ka samun jama'a. Sai kuma a cikin wannan reshe na uku, shi ma dole sai ka tsaya. Yanzu idan za ka fara kasuwanci, kar ka ce ina da 100,000 ko ina da 5,000 ga mace mai ƙaramin jari, ki ce zan tattare gaba ɗaya in yi shi a kan kasuwanci ɗaya. Ba haka kasuwanci yake ba. Kowa akwai inda Allah ya saka abincin shi. Yanzu kamar ni, akwai sanda na taɓa saka kuɗina sosai a cikin kasuwanci, na yi odan jakunkuna. Wallahi ƙarshe jakunkunan sai kyautansu na yi, wasu na ba da. To ba a komai kake da nasara a ciki ba. Amma kuma abin da zai baku mamaki, akwai kasuwancin da na fara da 15,000. Wallahi 15,000 na fara kasuwanci da shi na riba. Allah ya taimake ni, ya bani nasara a ciki. Wallahi da wannan sai da na sayi waya har sau biyu. Ƙarshe na sai akuya, sannan na sai tunkiya da ita. Kuma still har yanzu ina nan ina ci gaba da amfani. Kuma a haka kuɗin nawa yake ta haɓaka har Allah ya taimake ni, ba abin da ba zan iya wa kaina ba. To shi kasuwanci dole sai ka yi haƙuri. Sai abu na huɗu, dole sai ka tsaya ka ji me jama'a suke so, me jama'a suke buƙata a kusa da kai da za ka yi musu, ko me jama'ar kusa da ke suke buƙata, maƙotanki. Kamar mace ce za ta iya sai da shinkafa in ta ga yanayin mutanen kusa da ita suna neman abun, ko sai da magi, ko dai wani abun da kika san 'yan eriyar ku suna buƙata. Sannan sai abu na biyar, dole duk wani mai kasuwanci ko wani ɗan kasuwa da ya yi imani da Allah da manzonsa, dole sai kana da sha'awar yin kasuwanci, sana'ar tukunna za ka same ta. Sai abu na shida, iya kwana. Dole sai kana da zuciya da za ka gaya wa kanka cewa gaskiya wannan abu da nake yi, bari na canza alƙibla. Ma'ana idan kana yin wannan ka ga ba ka samu, sai ka ce to bara na canja wani tsarin. Sai abu na shida, iya kwana. Dole sai kana da zuciyar da za ka gaya wa kanka cewa gaskiya abin da nake yi ba daidai ba ne ba, bari na canja wani. Ma'ana in kana yin wani abu na bari na canja na gani. Sai abu na bakwai, karya doka. Shahararrun 'yan kasuwa mutane da suna samun ƙalubale muhimmai da ake gudanar da ake gada tun iyaye da kakanni. Bincike ya nuna cewa shahararrun 'yan kasuwa sun ƙunshi yin ilimi da zafin nama da ganganci da sabawa yadda lamuransu yake gudana. Dole sai ka kasance mai ganganci a cikin kasuwancinka. Idan bacci kake yi, ka tashi. Idan a zaune kake, ka miƙe. Idan a tsaye kake, to ka fara tafiya. Idan tafiya kake, to ka fara gudu. Idan gudu kake, to ka tashi sama.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun.